KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Kana abin kirki ne, kowa yana faɗa, mun gamsu ka dawo.
Sai masu gari, abin faɗa ya samu muje.
Kebbi sabuwa.
Ƙauye da gari, kai fice ɗaki da waje.
Kebbi sabuwa.
Bangon sukari, kyan zan ruga a guje.
Kebbi sabuwa.
Da abin kirki muka zo, dan faɗar aiki muka zo, na gwamna Ƙaura ya fi gizo, amma Ƙaura gwamnan Kebbi.
Ƙauna muke sake gwamnan Kebbi giwa.
Gwamna na gari, babu zancen alfahari.
Ƙauran Gwandu.
Harkar sufuri, Nasir ya cika alkawari.
Ƙauran Gwandu.
Shugabanni a maza da mata, ina muku sallama ta addinin Musulunci, salamun alaikum wa rahmatullah. Babanmu, shugabanmu na unguwa, Alhaji Umar Faruk, Alhaji Malami na Ƙwarai, da aminansa Hajiya Hadiza Idris, wato mata wani gida ga Alhaji Malami na Ƙwarai. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mai magana suna na Comrade Awal Muhammad. Muna tare da Alhaji Turoma, muna tare da Dan Maliki da Zamfarawa, duka aminai ga mai girma Malam Malami na Ƙwarai, wato mai gida ga Hajiya Hadiza Idris. Alhamdulillahi, a yau 11 ga watan January 2026, muna wannan haraba ta Zainab Idris NUT a Government Day Secondary School. Muna wannan gida saboda mu kaddamar da wato ɗalibai na Hajiya Hadiza Foundation Youth Mobilization for Kauran Gwandu second time. Hajiya Hadiza, mamanmu, uwarmu, uwar marayu, jama'a da Allah ku tafa mata. Ta yi namijin ƙoƙari ƙwarai da gaske. Duba da irin ƙoƙarin da ta yi na taimakon jama'a, ƙanana, manya, gajiyayyu, daga cewa sun samu mafita, ma'ana yara ɗiyanmu, ƙannanmu sun samu ainihin training, ma'ana a ba su fanni daban-daban wanda za su dogaro da kansu. A bayan haka nan akwai abubuwa masu inganci da Hajiya Hadiza ta aiwatar a jihar Kebbi da kuma ƙauyuka. Alhamdulillahi, idan zan yi magana kaɗan ga irin achievement da muka recording so far, akwai tallafai-tallafai wanda muka tsara, wanda mun fara ta yi an gani, kuma insha Allah za mu ci gaba da haka. Alhamdulillahi, yau Allah ya nuna mana za mu ainihin gabatar da ɗalibai guda 200, waɗanda wannan su ne ainihin waɗanda za mu fara da su. Da yardar Allah, baya haka idan muka fara za mu ci gaba da ɗaukan yara, kuma za mu ba su ainihin abin da ya dace. Bayan mun ƙara training nasu, da yardar Allah za mu ba su tallafi. Wannan albishir ne daga Hajiya Hadiza Idris Kauran Gwandu, a mata ga Alhaji Malami na Ƙwarai. A Hajiya Hadiza, alhamdulillahi, sanin kowa ne irin gwagwarmayar da take yi na ganin cewa ɗan uwanta, babanmu, wato Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya samu karɓuwa a tafiyarsa ta second term insha Allah. Ba mu tsaya a nan ba, muna shiga birni, ƙauye, karkara, lungu-lungu, muna bayyana musu ainihin ƙoƙarin da Hajiya Hadiza suke yi ƙarƙashin mai girma gwamna.
Kuma suka ba mu goyon baya 100%.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wato kusan duk abin da zan ce shi ciyaman ɗinmu ya faɗa, sai dai ƙarin haske da zan yi gare mu mata. Mu sani cewa duk wannan abun ba komai ba ne sai taimakawa kai da kai. Ita mace zaman gida kaɗai baya mata. Ki ce baki yin komai sai miji ya kawo ke yi. Idan bai kawo ba, ba za ki ba. To ba haka ba ne ba gaskiya. Abin da zai taimake mu shine mu tashi tsaye, mu ga cewa mun yi wani sana'a wacce za ta taimake mu, ta taimake mazajenmu da kuma 'ya'yanmu. To kuma abun sai Allah ya kawo mana shi da sauƙi, wanda yanzu muna zaune kaɗai, kwatsam kana zaune abinka, sai Hajiya Hadiza Idris Ƙauran Gwandu ta kawo wani tallafi ga mata zalla, cewa kada ku zauna ku jira, ku fito ku nemi sana'a ku taimaki kanku. Don haka babu abin da za mu ce gare ta, Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan mijinta da ya zo, Alhaji Malami na gaske, Allah ya saka na ƙwarai, Allah ya saka mishi da alkhairi. Manya-manyan bakinmu, Allah ya biya ku da aljanna firdausi.
Gwamnati ta jama'a, gwamnati wadda ka son ci gaban talakawan da aka yi da ita. Alhamdulillahi, muna Allah godiya da yanzu har wasu matasa daga cikin sun ga cewa ya kamata su shirya wani abu na tallafi ko kuma sana'a hannu na koya ma yara da mata su dogaro da kansu. Wannan dama abin da gwamnati ta so kenan. Gwamnati bai yi a ce ita komai take yi, tana son kama mini. Wani wanga tsarin da yara suka ɗauko, gaskiya tsari na mai kyau. Muna kira ga 'yan uwa mu mata, ɗiyanmu da ƙannenmu, wanga tsarin da aka ɗauko na sana'a hannu, to Allah ku shigo ciki, ku tsara, ku shiga domin ku samu dogaro ga kanku. Alhamdulillah, cikin magana na ji Umar Lina na magana cewa yanzu yanayi ya canza da mace bai kamata ta ce ta dogara komai sai a yi mata ba. Wannan yana da kyau gaskiya. Mace tana sana'a ta tsaye da ita, zai taimaki mijinta, ta taimaki ɗiyanta, ta taimaki yan uwanta. To ma ya ce ka zanna komai sai a yi maka, wannan lokaci ya wuce. Don haka muna kiran Allah gare ku mata, ku yi tsaye ku shigo cikin wanga tsari domin a tallafa, a samu a haɗu a ta abu guda.
A yi aiki na alheri, kusan wannan rana Allah ya kai gare ta don godiya ne. Allah shi ƙara taimakon mu. Daga farko dai na tsaya nan a madadin jagoran siyasar jihar Kebbi, Alhaji Umar Idris Buro, sarkin dawakin Gwandu, Maga'isan Kebbi. Daga farko dai a yi hankuri, wallahi bai samu zakkuwa ba saboda wasu hidimomi da suka jaye shi. Amma ya nemi muku barka da zuwa, kuma ya nemi muku fata alheri. Kuma ya ce a sanar da ku cewa wannan foundation ba na Hadiza ɗaya na ba. Hadiza ta yi ƙoƙari, amma wannan foundation nashi ne, kuma insha Allah za a tabbatar da cewa nashi ne. Kuma ya yi godiya ƙwarai da mutanen wannan unguwa da yawan goyon bayan da suka yi ba gwamnatin Nasiru Idris Kauran Gwandu. Allah ya saka musu da alheri. Wannan foundation insha Allah sai kun fara. Kira ga jagoran siyasa shine don Allah ku ba malaman ku haɗin kai, ku ba su goyon baya su koya muku wannan sana'a. Insha Allah dukan ɗalibi zai samu tallafin da zai je ya dogaro da ƙahon shi insha Allah. Daga farko dai Alhaji Malami na ƙwarai ya ba ku donation naira 100,000. Na biyu, Alhaji Bashir Dan Maliki Zaurani na ba ku donation naira 50,000. Alhaji Atiku Ciroma shi ma ya ba ku donation na naira 50,000. Alhaji Sani Zamfarawa shi ma ya ba ku donation na naira 50,000. Alhaji Sadiq Wadan Gaji shi ma ya ba donation na naira 50,000.
Alhaji Sabo Darakta shi ma ya ba da donation na naira 50,000. Alhaji Salisu Kashiya shi ma ya ba da donation na naira 50,000. Fatima abokina Albasa, Chairman NATO Ali Aliyu, shi ma ya ba da naira 50,000. Sannan kuma aminin mu, abokin ɗayan mu, sakatare na Birnin Kebbi Local Government, Ahmad Magaji Almas, shi ma ya ba da naira 50,000. Ya ba da tashi donation na naira 50,000. Hassan Muhammad ES na Local Government Pension Board shi ma ya ba da donation na naira 50,000.
Da farko ina son in wa Allah mai kowa mai komi godiya da ya nuna mana wannan rana wadda mamanmu mai kishin al'umma ta fito da abubuwan da ta saba yi cikin wannan unguwa domin ci gaban 'ya'ya mata. Wannan kowa ya sani, wannan abubuwa bakin abu na. Wannan abu an sha yi, ana yi, kuma za a ci gaba da yi insha Allah. Sannan ina son ƙara jan hankali ga mata, ku sani cewa jihar Kebbi ba mu da wata gwamnati da ta wuce gwamnati mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Sannan sanin kowa ne, tun da muke jihar Kebbi ba mu taɓa samun wata gwamnati wadda ta kai kwatankwacin irin ta mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba. Ta hito da abubuwa alheri da yawa, da yawa, da yawa. Wanda waɗanda santoci da ake buɗe ba komi ake buɗe su sai dai don ku mata. To abin da muke so gare ku, shi mai girma gwamna ya gama da ku wallahi, saboda ya kawo abubuwan ci gaba da yawa cikin jihar Kebbi. Abin da muke roƙo ga mata shine ranar zaɓe ku fito, ba mu so a yi tsirayya a ce idan an ba da ƙuri'a dubu kaza, mun so a yi mai bugun bugun mutuwa. Mun so mata ku fito kwan da kwarkwatan ku domin ku yi muna ruwan ƙuri'u zuwa ga mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Sannan jan hankalin da zan yi ga mata wanda shi ne matsayina na ciyaman ciyamomi na ƙungiyar koyar da sana'o'i na jihar Kebbi na gwamnati shi ne matsalolin da muke samu da yawa shi ne duk wanda abubuwan da yana tabbacin cewa duk wanda an ka bari ta zo wannan wuri domin ta koyi sana'a, saboda daraja da mutunci na mamanmu ne an ka bata ta wurin ga. Don Allah, don Allah, duk wanda ta bar gidansu da sunan za ta wurin koyon sana'a, don Allah ta tabbatar da ta zo wurin koyon sana'a. Idan har ba ku zo wurin ba, wallahi kun ci amanar iyayenku kuma kun ci amanar wanda aka ba su amana saboda ita. Don girman Allah ku tsaya ku koyo sana'a, saboda mu tun da muke muna koyar da sana'o'i ba taɓa samun inda aka taho wurin buɗe santa an kai alƙawarin cewa za a ba da tallafi irin kowace santa ba. Don Allah ku tabbata.
A hakikanin gaskiya, abin da duk aka yi, abokaina sun yi, kuma mun gode, Allah ya saka da alheri. Da yake Dr. Nasiru Kauran Gwandu mutum ne mai alheri, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai son jama'a. A hakikanin gaskiya, mutanen jihar Kebbi sun san irin mahimmancin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da irin gudunmuwar da yaka basuwa tun kafin zan gwamna. A Allah ya gwada mana Dr. Nasiru Kauran Gwandu, sun kaga cancanta tai, sun kaga abin da yake yi ya dace, Allah ya kaddara suka zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Bayan haka, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, mutanen da suka zaɓe shi da waɗanda ba su zaɓe shi ba, da irin ayyukan da ya na alheri, shi a dalilin da ya sa sun ka yanke shawara, sun ka dawo, sun ka ce suna koma son ya koma tsaya musu karo na biyu. To alhamdulillahi, irin ayyukan da Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ke yi sun kai ko ina cikin faɗin jihar ga. Sannan ƙauna gare shi Hajiya Hadiza, kowane aka ƙoƙari, tana ƙoƙari da tallafa ma mata.
Insha Allahu muna
Goya ma Kauran Gwandu baya 100% tare da ni da 'yan ƙungiya ta. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya ba da ikon tallafa mana.
Sunana Nafisa, Hajiya Nafisa Abdullahi.
Taro menene?
Taro ne na buɗe wato center na ita Hajiya Hadiza Idris Kauran Gwandu, wanda ta taimaka wa matasa mata da kuma iyaye na gida don neman samun sana'a hannu na taimakon kai da kai.
Akwai sana'o'i daban-daban, akwai kuli-kuli, akwai daddawa, akwai sauransu. Kamar da me da me za ku karanta da su?
Eh to, sana'o'i gaskiya ba irin waɗannan ba ne ba, komai yana tafiya da zamani. Wannan sana'o'i na sana'a hannu, wato irin su harkar ɗinki, jakunkunoni, takalmomi, lalle baya ciki, lalle baya ciki. Akwai kwalliya da duk wasu sana'a da abubuwa na abinci na snacks. Sana'o'i dai wanda mata za su taimaki kansu a cikin gida a zamanance kuma da taimaka ma kai da kai, insha Allah.
Akwai zamani ya kawo hanyoyi na talla abubuwa da yawa. Ko kuna da WhatsApp wadda kuke amfani da ita, ko wata hanya ta kafar sada zumunta wadda za ku sanar da mutane wannan abu?
Eh, lallai muna da shi. Muna da shi a WhatsApp, muna da shi a YouTube, akwai a Facebook, duk wata hanya ta sadarwa insha Allahu aka bincika za a ga Hajiya Hadiza Idris Youth Mobilization Kauran Gwandu, za a same mu a wurin insha Allah.
Lokacin zaɓe su dage su zaɓi jam'iyyar APC. Don Allah muna roƙon alfarma gare su, saboda mai girma gwamna bai yi komi ba, yanzu za a fara insha Allah rabbi. Allah ya taimake mu.
Kiran da zan yi ga mata, hakikanin gaskiya, wallahi wannan taro da na ga an yi yau, na ji abin ya min sha'awa kuma ya bani daɗi sosai, kuma ina alfahari da waɗannan abubuwa, domin gaskiya jihar Kebbi ba mu taɓa samun gwamna da ya jajirce wanda ya tsaya ya taimaka ma talaka irin wannan gwamna ba. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wallahi wallahi ya muna 100% kuma ya nuna kishin ƙasa, kuma ya nuna kishin jihar shi, kuma ya taimaka ma talaka. Don Allah muna nema ga jama'a ƙauye da birni, ƙanana da ya da manya, don Allah lokacin jefa ƙuri'a kowa ya hito, don Allah ya zaɓi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.
A wannan wuri ba komai ba ne, kamar yadda aka tara mata a wannan wuri, musamman matasa, domin a yanzu gaskiya matasan mu mata suna da ƙarancin rashin aikin yi. Sai ka ga mace ta gama karatu tana gidan miji, but ba ta da aikin da za ta yi. Ba don komai ba ne muka ga mu buɗe wannan masana'anta domin mu ga mun tallafa wa mata, musamman mata waɗanda ke gidajen mazajen.
Ke sana'a me kike yi?
To gaskiya ne sana'o'i na alhamdulillah yana ɗan da yawa, amma dai zan lissafa muku kaɗan daga ciki. To gaskiya sunana Bilkisu Abubakar Sadiq, wacce aka fi sani da Billy Snacks. Ina snacks, ina makeup, ina cake, abin cosmetic da sauransu gaskiya. Kuma ina aikin biography na mutane gaskiya.
Abin kirki ne kowa yana faɗa, mun gamsu ka dawo.
Sai masu gari abin faɗa ya samu muje.